Ina son strawberry, musamman idan na ji ɗanɗanon shi a cikin Rufaida yogurt.
Rufaida vanilla ga daɗi ga saka annashuwa.
Rufaida yogurt mara siga. An tanade shi musamman domin masu ciwon siga ko kuma masu shekaru irina.
Rufaida yogurt sarkin daɗi. Idan ka sha shi har cikin ƙwaƙwalwa yake ratsawa.
Masha Allah. Rufaida yogurt ma fi mishkila.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Dama ta samu, ku taho, ku zaɓi sanku, ku goge wuya, iya bukatunku, zuwa da kai ya fi saƙo. Rufaida.
Ba ni labari.
Labarin me zan baka?
Kowane irin labari ki bani, saboda ina so in ji muryanki ne ta yi min daɗi.
Ni ban iya ba da labari ba. Don Allah ka yi haƙuri.
Ban san shi ba. Za ki bani labari ko sai ranki ya ɓaci? Ke! Me kiya nan gurin kin tsaya kina kallon mutane? Bar wajen! Za kina kallon mutane. Ina jinki.
Ina wani ba ni ba. Wa zai saka wayarsa? Gashi na satawa.
Na saka wayata.
Wayata ta 50,000 ce. Ka kawo wayarka da bata wuce 3,000 ba. Hakan ka sa waya kenan?
Idan kana da tabbacin cewa zaka cinye ni, ko ta 1,000 ce babu matsala. Sai dai kuma in kana jin tsoron zan cinye wayarka mai tsada.
Idan ina tsoron za a iya cinye ni, ba zan saka wayata ba. Na fi so idan za ka sa abu, ka sa abu mai daraja, saboda in ji daɗin cinye ka don gobe kar ka dawo.
To na saka kaina. Idan ka cinye ni, na zama mallakin ka. Duk inda ka gani ka saka ni duk abin da ka ga dama, kai ko da cikin ruwan kwata ne ka saka ni in yi birgima. Sannan idan ka ga dama ka ɗauki sunanka ka rubuta a bayan rigata, ta yadda duk inda aka gani a tabbatar da cewa ni mallakin ka ne.
Na yarda. Bismillah.
Okay. Ka samu damar da zaka bautar da ni amma ka kasa. Ina son baka shawara. Ka daina kasa da cika baki idan ka san ƙwarewarka bata kai ba. Ga wayarka. Na baka. Ka shaida fuskata duk lokacin da ka gani, ka daina sauran cika baki.
Zai Musa, sun san gayan nan ne?
Ban san kuma shi ne.
To ko ma waye shi, sai ya zama nawa.
Labarina, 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 labarina,
Na faɗo shi to kar ku yi kuka, in za na faɗa ban so a yi kuka, yayye ban so a yi kuka, na ce ban so a yi kuka.
labarina, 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 labarina. Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
Ba ni wani labarin, wannan yayi gajarta.
Duka labaruka na gajeru ne.
Saki ta jerowa, ina jinki.
Wata rana, wasu Yahudawa suka je wani babban gari na Musulmi, sai suka ce a zo a yi muƙabala. Sai Musulmi suka wakilta Shehu Jaha a matsayin wanda zai tsaya wa Musulunci. Aka taru a wani babban fage, Shehu ya iso a kan jakinsa, ya sauka, ya ɗaure ta a gefe. Sai aka fara. Malamin Yahudawa ya ce zai yi wa Shehu tambayoyi guda uku. Idan ya amsa su, sun yarda Musulunci gaskiya. Tambaya ta farko, sai suka tambayi Shehu, suka ce ina ne tsakiyar duniya? Sai Shehu ya tsaya ya ɗan yi tunani, sai ya nuna inda jakinsa yake, sai ya ce a nan tsakiyar duniya take. Shehu ya ce, ku auna daga inda jakin nan yake zuwa bangon duniya na gabas, sannan ku auna na arewa, sannan ku sake aunawa na kudu da yamma. Idan kun ga bai daidai ba sai ku ƙaryata ni. Sai jama'a suka yi tafi. Sai malamin ya ce mun yadda. Amma ga tambaya ta biyu, ka faɗa mana taurari nawa ne a sararin samaniya? Sai Shehu ya ce yawan taurarin da ke sararin samaniya daidai yake da yawan gashin da ke jikin jakina. Malamin Yahudawa ya ce meye hujjarka? Sai Shehu ya ce ku ƙirga taurarin da ke sararin samaniya, sannan ku ƙirga gashin da ke jikin jakina. Idan kun ga bai daidai ba sai ku ƙaryata ni. Nan ma suka ga ba yadda za su yi su ƙaryata shi. Sai suka ce to mun yarda. Sai malamin ya ce to ka gaya min zirin gashi nawa ne a gemuna? Sai Shehu ya ce yawan gashin da ke jikin gemunka daidai yake da yawan gashin da ke jelan jakina. Malamin Yahudawa ya ce ina hujjarka? Sai Shehu ya ce a gwada a gani, a riƙa cire gashi ɗaya daga jikin jelan jakina, a cire gashi ɗaya daga gemunka, za a ga sun ƙare tare. To, sai malaman Yahudawa suka ga ba yadda suka iya, sai suka tattara kwamatsansu suka koma. Mutane suka yi ta murna suna yaba baiwan Shehu a gari.
Ok. Ba laifi, wannan labarin ya yi daɗi.
Don Allah ina so in tafi gida, za mu je.
A wace unguwa kuke? Ina ne gidanku?
A Tudun Wada muke.
Tudun Wada?
Eh.
Me sana'ar mahaifinki?
Mahaifina ya rasu, amma dai mahaifiyata tana sana'ar ƙosai.
Sana'ar ƙosai? Ashe ki 'yar matsiyata ce.
Talakawa dai baba.
What is the difference, man?
Me bambanci?
Ba bambanci.
To kaji. Su ma sun bi ga sanin kansu. Ungo buɗe, zala buɗe bayan motar nan ka ɗauko min jaka. Sauri mana da Allah. Me sunanki?
Sunana Sumayya.
Sumayya? Amma a gidanku wa kika gada kike da daɗin murya haka?
Wallahi ban sani ba.
Ba ki sani ba? Eh? Ga wannan ko?
Na me wannan?
No, na baki ne kawai.
A'a, na gode, ka bar shi kawai.
Saboda me?
In na je gida mahaifiyata za ta tuhume ni kuma ban san me zan ce mata ba.
Sai ki ce wani ne ya baki mana.
Ba za ta karɓi wannan hujjan ba.
Dole sai kin karɓa saboda kuna buƙatar irin waɗannan kuɗaɗen. Zan haɗa ki da ɗaya daga cikin yarana, in je gida zai bayani yadda ake ka samu.
Hakan ba zai yiwu ba, ka yi haƙuri ka bar shi.
You are very stupid. Karɓi mana da Allah. Ana baki abu kina raina mutane hankali? Idan kika kuskura na ƙara zagin ki, sai na wanka miki mari. Sannan daga yau duk lokacin da kika shigo makarantar nan, ni ne mutum na farko da zaki fara zuwa ki gaishe da shi kafin ki fara duk waɗansu harkokinki. Ki.
Ina nan hankali na a tashe, ina fatan dai bai miki komai ba.
Bai min ba, amma akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin matsala?
Ga dukkan alamu zai ce yana suna ne, ni kuma kin san ba zan taɓa san shi ba.
Amma ke me kika gani? Me yasa kika ce haka?
Shi ya bani wannan kuɗin. Na ƙi yadda na karɓa ya fara zazzagi na. Ya kuma kafa min doka wai duk ranar da na shigo makaranta sai na zo na fara gashe shi kafin na je na ci gaba da activities ɗina.
Dan ƙari. Lalle kuwa akwai yiwuwan zai iya cewa yana son ki. Amma dai kawai mu ci gaba da addu'a Allah ya shiga tsakaninki da shi.
Ina su Mahmud?
Wallahi sai dai mu je mu duba su.
Amma dan Allah kake gaya musu komai akan wannan abin. Kin san halin shi, yanzu nan sai ya tada hankalin shi kuma kin san ba wanda ya isa ya kwantar mishi.
Insha Allahu babu wanda zai ci, amma inda rabon su gani kowa zai gani.
Ba ma wanda zai gani, kafin ma ya gani insha Allah Allah zai raba ni da shi.
Ina da buƙatar kuɗi masu yawa, amma wallahi ban san inda zan same su ba.
Wai duk na gyara muryar ne?
Wallahi kuwa, dan da ina da wani abin da zan sayar su isa, to da na sayar ko menene kuwa.
Kaga, kana iya zama wani abu a duniya ba lallai sai waƙa ba. Saboda kawai ina ganin ka canza layi kawai.
Wannan shine burina, kuma sai ya cika ko halin kaka, ba zan canza ba.
Idan kuɗi kake nema ko suna, za ka iya samu ta wata hanya. Don ni ina ganin ko kuɗin da aka samu da kake faɗa ba zan baka shawara kan ce kashe ta gyaran maƙogwaro ba.
Da ba shawara ka nake buƙata ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai ina kuka je ne tun ɗazu muke jiran ku, kuma na ga tun ɗazu ku fito da kalakci.
Wallahi wasu sababbin ƙawaye muka yi, shi yasa muka je muka ga inda suke zama.
To. Ku dai ba a hankali da irin ƙawayen da za ku yi, saboda jami'a cike take da gurbatattun mutane.
Waɗannan ai ba su da matsala. Tsarin su ne ma yasa suka zama ƙawayen.
To ai shikenan.
Allah sa ɗan alheri mu je. Ni yunwa fa nake yi.
Eh to mu jira su mana, ai za su fito dolan su. Amma kuma me suke jira? Ya ci ce yanzu sun fito, ga su nan ma sun fito. Kai mun kama ga time ya baya gaji, takalmi na duk kafan shi ɗaya wargaje a wargaje.
Ya ake ciki ne?
Na malala kun fito kenan. Mu tsaya da.
Ni fa duk abin da malamin yake faɗi fa ban ma ji ba, hankali na gaba ɗaya baya gwaɗo.
To ban gane ba, hankalin ki din yana ina?
Ke da ya kamata a ce kin sani kuma kina tambaya na?
Ke ba dai a ce wannan yaron ba. Ai it's too early a ce kina son sa, kina tunanin sa ma yanzu.
Wait, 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 guys. Ma actually wa kuke magana akan shi ban sani ba.
Tali, wani gaye ne haɗaɗɗe mai confidence. Ke kin san ina son guys masu confidence ai. Ha.
Ai yarre, duk da dai bani da hancin guda. Wata dai ta shiga hannu kuma ana dab da kama ta. Kawai yarinya da wa kika samu ne wannan da kike gani har kika sashi a rai haka?
Ke matsalar ki kenan. Zee Musa, me kike ganin za a yi ne? Ba ni shawara.
Tun da na fara cin Rufaida bread, na ji ba wani biredin da nake sha'awa sai shi.
Ba baka sani ba Alhaji. Kaga wannan biredin? Shi fa ko ba da shayi ba ko ba da romo ba. Da ruwa ma haka nan sai ka ci shi. Ni har gaya cin sa nake saboda tsaftar shi da daɗin sa.
A gaskiya ka.
Ai ni momi idan zan je makaranta ko har ba nake in zuba a cikin jakar makaranta, idan na je makaranta na ji yunwa shi nake ci.
Haba, gaskiya man Alhaji, nake ganin biredin mu na Rufaida yana saurin karewa.
A jakar littattafai kike ɗebe to yayi.
Ha, ai momi ba za ki gane ba ne, biredin nan na Rufaida daɗin shi daban ne.
Kai ba Amadu?
A yanzu in dai za ni makaranta da Rufaida bread zan dinga zuwa.
Shi kenan. Yara sun gano daɗinsa.
Rufaida bread. Ga taushi ga garɗi. Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Ni dai gaskiya ban san ya zai ba, amma ai bai kamata ki je ki ce kina son sa ba gaskiya.
To dama ai bai kamata ba, amma in ta kama?
A ce in ta kama za ki je ki ce kina son sa.
Ha. To me kuma akan abin da nake so?
Ka impossible, ni dai ba za a yi haka tare da ni muna tare da ku ba. Wannan ai kayan kunya za ki jawo mana.
Gaskiya za ta zuba mana da
In dai ba kwa so na zubar muku da mutunci sai ku san yadda za a yi.
Gaskiya za ki zuba mana da mutunci.
Banza, lokacin da zan yi ma kin sani? Ha wani magana.
Kai! Amma da kin yi disgracing ɗinmu, kin ci mutuncin mu a makarantar nan.
To shikenan, in ba kwa so a yi disgracing ɗinku sai ku samu yadda za a yi.
Za a samu yadda za a yi, kwantar da hankalinki.
Abu ɗaya ya kamata a yi.
Yawwa Salma, menene?
Excellency za ki sa ya jawo shi cikin group ɗin. In ya zo kusa da ke, daga nan komi zai yi.
Gaskiyan ki Salma. Daɗin Salma kenan, babu yawan magana amma idan ta yi guda ɗaya sai ya fi na kowa amfani. Ko ya ke gani zan?
Yadda ta faɗa haka za a yi.
Abin da za a yi kenan yanzu, ke saki kira mana excellence.
To mu je.
Allah idan na ci gwamna, wannan Professor Giwan, hey, Alƙur'an sai ya sha wahala yanda yake wa wahala mu mako.
A'a abokina Excellency, ya kamata a ce an ɗaga masa kafa.
Kai! Wa zai daga mai kafa? Ni? Allah kiyaye. Ko rashi zan yi kawo mace.
Excellency na mata.
Mata kuma na excellency.
Kaga kuwa yana mugun shiri da Professor Giwa. Insha Allahu sai na gaya masa
Ya matsala ka gabi ne Allah, to me kuma wannan haka?
A shekara tsoro.
No, ni ba wai wani tsoro nake ji ba. Kawai ina jiya ma ne saboda na fara tunanin baka ciya ma.
Ah, excellency.
A'a, Laila manyan yara. Sannunku da zuwa.
Manya.
Da Allah, taso mana mu yi magana, ina son ganin ka.
A kinga, bana ba da rancen kuɗi, in ma rance yake so kawai kar ki ce taso.
Kana da matsala excellency, mu da muke tara kuɗin kamfen kuma ina zan zo rancen kuɗin?
Kuma ba haka ne gari. Mu je, na zuwa.
Excellency, shopping da Allah nake so zamu je, zaka raka mu?
Ah, wato ku je ku haɗa kai ku ce in biya ko? Chai, campus girls. Na san ku 'yan matan jami'an nan.
Kai Excellency, to banda kai da abunka dan mun je mun yi shopping ka biya mana me a ciki? A haka zaka ci gwamnan? You are too stingy, Excellency.
Ku bari in na samu na baku. Amma yanzu In na kashe kuɗin ta ya zan kare Ganduje?
Okay, to shikenan yanzu. Shikenan. Mu je to, kai ma duk abin da kake so ka ɗauka zan biya. Ni I will pay for it.
Saboda ki samu damar da zaki gwamna gori ko? To ko ruwa ba zan sha ba.
Ya haƙuri, Excellency. Ya haƙuri.
To ai kenan, kawo ki din. Ku biyo ni a baya, kada ku shiga gaba. Ku biyo ni kuna min jiniya.
Ta ba mota.
Yawwa.
Ai ba motan ka ba ne ba kuma daɗin abin.
Yauwa Excellency, ka san me? Akwai wani gaya ne da nake so da Allah ka jawo mana shi zuwa cikin group ɗin.
Haba dai, me yasa?
No, kawai irin na ga ya kamata ne a ce yana group ɗin nan.
Ke Laila, ki zo a mutum ki gaya mun, ko da kin kamu ne. Zai Musa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, Excellency. Gaskiya Excellency kana da matsala. To me, kawai ka jawo mana shi kawai, ni abin da nake so kenan kawai.
Shikenan na ji, a nawa?
Dan Allah Excellency ka bar maganan wasa. Da gaske nake.
A haba Excellency. Kai ma sai an biya ka?
A ba za ki taɓa ganewa ba, ni fa na kamfen nake tarawa.
Excellency kenan. Ka dai jawo mana shi kawai kai kam.
Shikenan, kada ki damu. Yanzu me sunansa?
Eh, kan ban san sunan shi ba, amma ka san me? Gobe zan nuna maka shi.
Mutuncinta ya zube. Kinga kuma bai kamata a ce mu bar ta ta yi abin da zai zubar mata da mutunci ba tun da ana tare.
To ai ya kamata ki faɗa mata.
Ni na isa, ai gwara ke, na san ke in kika gaya mata za ta iya sauraron ki, kuma ji me kike nufi.
To ai ni ban ga wani aibu ba don ta yi zabari akan abin da take so. Kuma za a fito ta sigar da ya dace ne.
Amma a ce
Kin ga Tali, ni na gama.
Hello? Na'am? Ah, no, na fito daga school, ina tare da su Salma. Okay to. Okay to, ga nan zuwa yanzu. To. Excellency. Tali, mama ne ta kira ni. So ni zan wuce gida. Salma, ATM ina na hannunki ko? Dala idan kun gama sai ki biya. Excellency, ba ta rasket ɗin mu wuce gida. Mama ce ta kira ni, mu tafi kawai. Mu je, mu je, mu je.
Kai dai ka sani ka je.
Kin ga kaya sun ƙare. Ga kuɗi bai haɗu ba. Na lura dai mutanen sai na bi su gida-gida.
Mutane ne ba su da kirki, in za su karɓi kayanki su biyo ki har gida, amma in kin tashi karɓa sai kin bi su gidajensu.
Wallahi haka ne, wannan sana'ar ba ta da daɗi. Da ba don ni ɗin ba ce, ai da wannan al'amari bai yi ba. Sun san cewa ba ni da mutunci, shi yasa.
Yawa sanu, mama sanu.
Yawa, sanu da zuwa.
Ka dawo?
Eh, na dawo.
San da dawo.
Yawa. A wani ce abincin nan?
Je ka, za a kawo maka.
A nan zan ci.
Bari in ɗauko maka.
Idan ka gama cin abincin, za ku je kai da ita gidan Hajiya Suwaiba. Ku je ku an so min 'yan kuɗaɗe na.
Mama, ki bari in je ni kaɗai mana, sai mun je mu har mu biyu.
A'a, ai idan kuka je ita za ta shiga har cikin gida, ka san mutane 'yan iska ne.
Ka ce kuma a nan za ka ci.
Na canza shawara.
Ƙyale shi.
Hmm? Lafiya lau.
Kadda ya tafiya America nan ne ya taso.
To, yau da bakinki har kike gudun tafiya Amerika?
To ai a da kenan, kin ga yanzu karatu ta riga da ta yi tsamari kuma ta zama competition, ba inda zan iya zuwa.
To shi kenan naji. Dama abin da ya sa na ce ki zo, saboda kin yi baƙo. Shi sa na kira ki.
Bako, waye kenan?
Gajen haƙuri.
Na gajiya.
Kai ne dama kake jira na?
Eh, ni.
Ok, to ina jin ka.
Zauna mana.
Ai na ga babu lokaci.
Sunana Aminu. Ɗan gidan Alhaji a Muhammad Mai Gold. Mahaifina aminin mahaifinki ne. Kuma ya ce na zo mu zanna da ke mu tattauna sai mu yi musu gaba da magana.
To, a wannan zamani gaskiya bana tunanin daga wurin daɗi na ne.
Me yasa kika ce haka?
Saboda ban taɓa tunanin daɗi na zai mun auren dole ba.
Wa ya ce auren dole za a yi miki? Kawai za mu ga juna ne mu gaya musu abin da muka gani.
Ok, to ina fatan dai ka ga abin da ni na gani.
Me kika gani ke?
Abu wanda yake a bayyane. Tunda yanzu ba zamani ba ne na haɗi.
Ni ko ban ga komai ba sai ikon Allah. Abin da Allah ya kaddara ai shi zai faru.
Ok, to ina ganin kawai sai mu jira mu ga abin da Allah zai yi ko? Ina ga hakan zai fi.
Allah ya samu ga alkhairi. Godiya nake.
Allah ya kai ka gida lafiya.
Nagode.
Ba na ciki daina shigo ɗaki na ba?
Mahmud, mene kake nuna min tsana haka?
In abin ya dame ki ne, ki koma can inda kika fito. Saboda kina ɓata lokacin ki ne ana. Ni na yi nisa, babu wanda isa ya dawo da ni.
Kana nufin ka ce min iyayenmu ba su isa ba?
Ina son in ce iyayenmu sun yi kuskure. Saboda kake kuskuren ɗaukar abin da suke son ya faru sai ya faru.
Saboda kuskuren da suka yi shi yasa kake nuna min tsana haka?
Idan kina ganin na tsane ki ne, to na tsane ki ne saboda kuskuren da kike yi. Ana son a yi amfani da ke domin a ɓata min rai.
Umma ta ce mu je wajen aiken da ta yi mana mu karɓo mata kuɗinta.
Ki tashi ki fita ki bani wuri, ga nan zuwa.
Ya kamata ki faɗa masa sirrin. Ai rashin sanin sirrin shi yasa yake bijire mana. Da kin faɗa masa sirrin da ya saki kowace mace ya kama Murja. To idan kin kasa ni ki bar mu komai a hannuna zan yi.
Wai ke wani irin abu ne wannan? Me haka ne?
Akwai dalilin da yasa iyayenmu suke son mu tare. Akwai wani sirri da ake ɓoye maka. Ina son kai bincike akai ko ka shiga taitayinka.
Wani sirri ne wannan?
Ni ma ban sani ba. Mama na ji suna waya da mamanka. Mamana tana a faɗa, mamanka tana a'a. Ya kamata ka je ka yi bincike a kai. Amma na ji ana cewa Zai iya sanadin tarwatsewar rayuwarka.
Tarwatse rayuwata kuma?
Haka ne ma na ji. Mama, na gaji da tsanar da Mahmud yake min. Yau na yanke abun da nake tunanin zan iya yankewa don komai ya gyaru.
Me kika yi?
Baba.
Mara ne.
Na yi mashin ku.
A haba.
Allah ina zuwa baba na ce mun yi maga mashin na an siyo mu.
Kawai gaskiya yayi kyau sosai. Ina zuwa, bari shiga ciki.
Ok, to sai ka fito.
Ma wani sirri ake ɓoye mu?
Wani sirri? Babu wani sirri.
Ke idan kina ina ga naki. Hajiya ga naki. Eh. Wancan strawberry ne. Dan samari ga naka vanilla ko? Haka kace. Alhaji. Gashi Rufaida mara siga.
Mara zaƙi, na gode ɗan Audu.
Ku kuma yara da fita ko ba sabulu. Wannan shine na baki ko? To za a abin nan za a tafi.
A'a, ɗan Audu, ina ginshikin aiken da aka yi ma?
Ginshiki, ginshiki.
Haba baba ɗan Audu, Rufaida bread mana, ba shine dalilin aiken ba?
Ana so ne mutuwa. Da ƙyar da wawaso da samo shi wannan biredin gashi.
Yawwa, Rufaida biredi, gashi gashi.
Ga naku ko? Yawwa. To alhamdulillah.
A'a, wannan biredin na hannunka fa?
Wai ni da sauran hadiman gidan mu ma sai mu amfana ko?
Wa ya gaya maka ɗan Audu, wannan ai namu ne, kuma ku je ku sai naku.
Mafi mishkila.
A wannan sa a firij.
A to ai sai ku sa a koma da kanku ko? Habba. Habba. Da in yi asarar wannan biredin duk alaƙata da kuɗi ba gara a kullum in rasa naira 10,000 ba.
Ɗan Audu.
Rufaida bread. Ga taushi ga garɗi.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Sirrin da yanzu kuna faɗa da mamana wanda aka bayyana mai zai saki kowace mace ya kama ni, me zai hana a bayyana mai ko ya rage irin tsangwamar da yake min ya gane ba laifina ba ne ko kuka haɗa.
Babu wani sirri, baki ji daidai ba.
Mama akwai, a gaya mishi kawai ko ya gane ba laifina ba ne, in bai so ni ba sai in haƙura da shi kawai.
Babu wani sirri, je ka abinka.
Mama.
Ke zan ci mutuncinki, zan ci mutuncinki. Ke kina son ki mallaki namijin har sai kin hada da ƙarya? Sakaryan banza, sakaryan wofi wanda take ba da mata mara mutunci. Je ka abinka, ba komai.
Ke kar ki ƙara min irin wannan magana. Idan kika sake wallahi ranki zai ɓaci.
Mama, ni da ke mun san akwai wani sirri da ake ɓoye masa, me zai hana a faɗa mishi ko na huta da irin abin da yake min? Kin ga in bai so ni ba kawai sai na haƙura da shi.
Idan kika sake wannan magana zan tsane ki fiye da yadda kike tunani.
Saboda ba kya son a gaya mishi rayuwar shi ta tarwatse, ni tawa tana gab da tarwatsewa, saboda rayuwar shi kawai kuka damu da shi, ni ba ku damu da tawa ba.
Rayuwar shi manna take da taki, idan rayuwar shi ta tarwatse haka ma taki za ta tarwatse.
Rukayya, kin san har yanzu ban ba ma Umma kuɗin da Presido ya bani ba?
A'a. To me yasa?
Kin san matsalar da aka samu da Lukman, ba na so a sake samun irin ta.
Eh, kuma ba haka ne. To yanzu ina kuɗin yake?
Yana jakata, na ɓoye shi a can ƙasa.
To yanzu ya zamu yi da shi?
Yanzu ke zan bawa ki ajiye, in ya so duk lokacin da muka yi tunanin ya zamu yi mu bata sai a bata.
Ni kuma in na ajiye in yaya da shi kenan?
A wannan kuma ke kika sani, za ki je ki ajiye inda za a gani ne, ke ma sai ki ɓoye inda babu wanda zai gani. Saura mana minti nawa ne mu shiga?
Saura minti 3, mai sauri.
Babu. Ka gani ya kira mana.
Ke Sumayya! Ke Sumayya, zo nan!
Muna da lectures kuma mun makara.
Ke.
Zo nan. No, ba ku ba ita. Ke shine ana kiran ki amma kina ƙara tafiya?
A'a, na ga na zan shiga lectures ne kuma na san ka san muhimmancinsa.
Bari ki jin gaya miki abu ni ne mafi muhimmanci a game da komai na rayuwarki. Kin gane? Daga yau idan na kira ki ko me kike ya zama dole ki bari. Ko baki ji ba?
Ka yi haƙuri.
Sannan ban gaya miki cewar kullum kika shigo makaranta ki zo ki fara gaishe da ni ba?
Muna da lectures ne kuma yau a makare muka zo shi yasa.
Babu ruwa da duk wata makarai. Babu ruwa idan kika makara wannan ruwanki ne. Ya zama dole ki zo ki fara gaishe da ni. Kada fa ki ga wai ko dan ina kula ki ina wani bana son reni. Ko baki ji ba?
Na ji.
Wannan.
A'a, ka bar shi wancan ɗin da ka bani ma ban iya nuna wa Umma ba.
Ni zan baki abu ki ce min in bar shi? Rike?
Na gani wancan.
Ba na son maganar banza mana, baki san ba na son gaddama ba ne? Rike dalla. Wuce. Ko ba ki wuce ba ne?
Presdo, bai kamata ka mare ta ba.
Na sani.
Kana da saurin fishi.
Na sani.
Kuma daga kayi fishin kake yanke hukunci. Ya kamata ka canja ta wannan ɓangaren.
Na sani. Allah mu tafi.
Wato, ke, ina zaki?
Zan zauna ne.
Ke kuma wace ce da zaki shigo aji bayan na shigo?
Ka yi haƙuri don Allah malam.
Get out! Get out, nace!
Allah ya taya maka da girman kujerarka. Allah ya saka faka, Allah ya ɗaga ka. Sabon da yarinya a nan baya ta fara aka dinga mata dariya. Ni kai na ciki na sai da ya kulle idan da hali dan Allah ya ɗaga mata kafa.
Excellency, lauya zaka mata kenan?
Ah no, lalace gwamna ta kai zama lauya? Ah.
Ci baya ne ko?
Sosai ma kuwa nan.
Ke, shiga ciki ki samu guri ki zauna.
Allah ya saka faka, Allah ya ma bisi.
Ni na ce maka ina son busy?
Baka so kuma?
Ba na so.
Shakurminka da na ci gwamna. SSG zan maka.
Again? Wow, Wina ka yi ƙoƙari gaskiya. Amma ka san da wa nake so ka kara? Sai ka kara da wancan saboda ina ganin ya fi kowa iyawa. Kafin nan na san ka yi ƙoƙari sosai. Gashi. Na sa 100,000. Duk wanda ya ci a bashi.
Na da masu gonaki da kuɗi. Kai, a buga.
Kina ka ciwo mana kuɗin nan fa.
Ki ga game ɗin da baki taɓa gani ba, to ki sa kuɗi. Ni ina da ke gani zan masa seven ball, in masa timbiya, tashi al'amarinsa.
To shikenan, a'a ni ai na yarda da champion ɗina. Na sa 100 ku buga.
Kinga, ki bashi kawai ƙawata. Ni zan sa kuɗi in yi so sai mu buga da shi.
A'a bar shi, ai ni ya tsakala ba kai ba. Je ku buga, na sa 100.
Yawa. Ai kenan. Kai, an so kuɗi.
Kai ka san kuɗi ba matsala ta wuce.
Kaga, riƙe min ɗarin nan da kyau, siyo katin 3,000. Ka kawo.
3,000? Ka dakata, in ka ci na an so maka na 100.
To ai kenan, na lura kana riƙe kuɗi da kyau, don haka zan ma kwamishinan kuɗi. Fasa mu je. Wait for some time. Kaga, ni in yi da hannu, kai sai kai da sanda.
A kaga excellency, kakka raina wa mutane hankali mana. Sai na ka taɓa gana yin playing snooker da hannu.
Game ɗin da baki taɓa gani ba za a buga.
Kawai kaga malam baka iya ba kawai ya ma cinye ka magana ya kare.
Ni Allah ya kiyaye. In ina faɗa bana cikawa, ta al'umma za su zaɓe ni. Buga.
A dai buga mu gani. A dai play.
Banda runtu fa.
Aha.
To ai shi kenan. Two shot kai, wannan game ɗin da ka taɓa, two shot ka ɗaga ƙafarka. Saki mana. Gabi ne kai ashe? Wacce ce maban ɗin tawa? Okay, strike. A'a to ai ana aiki yanzu a gari. Na gaya maka.
Ah, Excellency dama ka iya ne?
Ni fa duk abin da aka ce takara ne dole ne yi ƙoƙari. Don haka a kiyaye ni ranar zaɓe. Za a siyan katin ne ko ba za a siyan ba?
Ya zama dole a so maka kati.
Ba na buƙata. Don kuma ni fa ko sisi ba zan iya baka ba. Ina haɗa kuɗin takara ne. Thank you, Zi Musa. Sorry fa ƙara training.
My champion? Ya dai?
Wallahi na yi underestimating ɗinsa ne, amma karki da mu.
It's okay. Za mu taro shi next time, girls.
Ba da mu. Ai 80 ɗin ta yi.
Allah.
Ha, to ai. Lalle mu ɗan samu.
Zai Musa. Ya, an fara zuƙo shi ko?
Wallahi an gama zuƙo shi sauran kiris kaɗan.
Bari Excellency zai ƙarasa wannan. Ni ina ma ya shiga ne.
Ah, ke baki san Excellency ba, ina da tabbacin ya nufi banki. Ke baki san kuɗin neman, ina neman kuɗin canja mota dama. Ina za ki ga Excellency.
Mari kuma, me kika mishi?
Wai saboda ya bani kuɗi na ki karɓa.
Wasu kuɗin ya sake baki?
20,000, kamar da irin na wancan karan.
Tabdija, lallai kice Presido ba ƙaramin mai kuɗi ba ne.
Haka ne ma yake daɗa bani tsoro.
To yanzu me za mu samu mu ci?
In ganin na, wallahi bana jin yunwa.
Ba kya jin yunwa? Saboda wannan al'amarin?
Eh wallahi.
Wannan al'amarin fa ba mai karewa yau ba ne ba kuma mai karewa gobe ba ne, bai kamata ki sa shi a ranki ba.
Yanzu dai menene abin yi, me mafita?
Ni da ke ba mu da hanyar da za mu samu mafita. Dole sai mun yi haƙuri idan Mahmud da Umar sun fito daga lecture mu je mu same su sai mu san yadda za a yi.
Bana so Mahmud ya sani, kin san halin shi, yanzu nan sai ya biya tashi hankalinsa. Kawai dai ni da ke dai mu san dai me za mu yi.
Haka ne, amma kin san yana buƙatar dogon nazari. Yanzu dai ni matsala ta mu samu abin da za mu ci saboda ke kina da matsala fa idan kika sa abu a ranki. Kin ga mu je can ko meat pie ne da lemu mu samu sai ki ci.
Me haka da Allah? Ina tunanin ke tafi ne?
Ya haƙuri dan Allah.
Haƙurin banza, haƙurin wofi?
Haba malam, akan abin da bai fi 500 ba za ka dinga zagin ta, ai sai ka faɗi kuɗin ka a biya ka.
Ke dalla gafara Allah. Me kuke da shi? Hankali ma bai ishe ku ba ballantana 500, balla gaza jaka kawai. Matsiyata.
Wannan abin da kai shine halin jakai.
Rai, zo nan dan uwarka. Ban wace ka taɓa dan uwarka. Eh? Tashi. Tashi, tashi, tashi. Mike. Ka gane ta. Ko dan gaba ka ji ko? Idan ka sake shiga gonarta sai ka bar makarantar nan. Idan har ka biyo hanya ka ganta akan hanya, to ka tsaya sai ta wuce. In ka kuskure na ga kun yi kiliya da ita, wallahi sai ka shekara asibiti. Kai ba ma kai ba, duk wanda ya kuskure ya taɓa ta akwai horo mai tsanani akan shi ko ma waye. Ba ta guri.
Ki ya guri dan Ya guri.
Ba ta guri. Kina guda? Eh? Bar wajen. Ko kuma daga ina kuka fito? Eh?